Yanzu haka dai a iya cewa turka-turka a jihar Kano na ƙara kankama, yayin da kuma a gefe guda wutar rikicin siyasa ke daɗa ruruwa. A baya-bayan nan dai ana ganin yadda jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ke fama da rikicin cikin gida tun bayan yin ƙarfin yunƙurin fitar gwamnan Kano daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyyar APC mai adawa, inda rikici ke ƙara ruruwa. Zuwa yanzu dai a iya cewa kawunan 'ya'yan jam'iyyar sun rabu gida biyu, wato ɓangaren masu goyon bayan ficewar gwamnan da kuma waɗanda ke bayyana ƙin amincewarsu da wannan sauyin sheƙa. A Litinin ɗin makon nan ne wannan rikici yake ƙara ci gaba da ruruwa kamar wutar daji. A safiyar Litinin ɗin ne shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya yi wani taron manema labarai, inda a yayin taron aka jiyo shi yana magiya ga 'ya'yan jam'iyyar da su yi wa Allah da ma'aikinsa su ci gaba da zama a jam'iyyarsa ta asali, domin kuwa yin hakan tamkar cin amanar talakawa ne.
Duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu bane, asali ma duk abin da za mu yi mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwa sun ci tura. A madadin mu gaba ɗaya muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kada su koma ko kada su bar mu ko kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP. Cin amana talakawa ne su kada jam'iyya kuma a koma cikinta.
Sai dai ana wannan aka jiyo mai magana da yawun shugabannin ƙananan hukumomi, shi kuma yana cewa a ranar Talata kada shugabannin ƙananan hukumomi su je ofis, su zo a ɗunguma a je gaban Madugu tare da kiran shi da a faɗa jam'iyyar APC. To fa.
Kowane shugaba na ƙaramar hukuma ya nemi shugabanninsa na kokas da kwamishinoni da kuma duk wanda suke da mukamai na gwamnati domin su tattauna su fidda matsaya kamar yadda mutanen Rogo suka fitar da matsaya. Matsayar ita ce da jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnanmu Abba Kabir Yusuf su kwashe mu gabaki ɗaya domin mu shiga jam'iyyar APC, domin muna ganin shine hanya maslaha wadda za ta kawo mana alkhairi baki ɗaya. Ba ma son rarrabuwa, kuma wannan shine fatanmu, kuma haka aka ba da umarni kowa ya yi domin a kawo takarda a rubuce da sa hannun kowa cewa da amincewarsa ya kamata a yi wannan abu. Mai magana da yawunku Suraja Ibrahim Imam.
Ana wannan kuma sa'o'i kaɗan bayan wannan turka-turka sai kuma aka jiyo a mazaɓar shi shugaban jam'iyyar ta NNPP Hashim Suleiman Dungurawa an tsige shi daga muƙaminsa na shugaban jam'iyya. Waɗanda suka ɗau wannan mataki, shugaban jam'iyyar na mazaɓar shi Hashim Dungurawa ya bayyana cewa sun ɗauki matakin ne bisa zargin Dungurawa da haddasa fitina da raba kan 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP.
Ni Sha'ibu Hassan, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a karo na biyu mun amince da korar Hashimu Suleiman Dungurawa a matsayin shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano saboda dalilai haddasa fitina a cikin jam'iyya, raba kan 'yan jam'iyya, rashin iya shugabanci a matakin jam'iyya, rashin daraja 'yan jam'iyya a matakin mazaɓarsa, rashin mutunta mai girma gwamnan jihar Kano tare da yi wa jam'iyya zagon ƙasa, korar 'yan jam'iyya masu mahimmanci. Don haka daga wannan rana ta 30 ga watan 10 2025 kada ya sake ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya.
Ana wannan kuma kwatsam sai kuma ga hotuna, wato fastoci na mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo, da kuma shugaban hukumar kimiyya da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, wato Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata, ana yaɗawa a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimakinsa. To fa, amma fa duk ana wannan ne ba tare da an ji Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana matsaya ko kuma shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana matsaya ko rahoton gaskiyar yunƙurinsu na sauyin sheƙa. Amma fa ga 'yan jam'iyyar PDP suna cewa wannan rikici ya zo musu a daidai lokacin da ya dace, kamar yadda Alhaji Shehu Muhammad Gidan Gado ɗan jam'iyyar PDP ya bayyana. Har ma Ya yi kira ga jagora Kwankwaso da ya shigo jam'iyyar PDP, don ko a nan ne burin shi na zama shugaban ƙasa zai cika.
Ai matsayina a yi rigima a cikin APC, a yi rigima a cikin NNPP, domin daga ƙarshe sai an gama komai. Na biyawa Kwankwaso shawara, kar ya tafi APC, ya bari ya tafi PDP. In ya tafi PDP, wataƙila zai zama mataimakin shugaban ƙasa.
To fa, Kano kenan, siyasar Kano aka ce sai Kano.